Ko yarinya haka tana zaune gidansu, wannan ya nema babu, wannan ya nema, wanda da ya zo ya fita ba zai dawo ba. In Allah ya sa tana da rabo aka kawo ta inda nake. Ni ba sai na ga yarinyar ba ma ni.
Na'am.
In dai wani nata ne ya zo zan iya ɗauka in ba da in ce a kai mata. In Allah ya karɓa kuma sai ga abun yayi.
Sai Allah ya bata miji sai ta yi aure.
Da.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wannan Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji ga mu a jihar Bauchi, mun tsallaka mun ziyarci gidan Alhaji Bakwai. Shahararren maharbin nan da ya shahara harkar harbi, faɗa da ɓarayin daji, Boko Haram, da ya yi shura wajen ba da gudunmawa ɓangaren maganinnika da dai sauransu a cikin al'umma. Za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri. Naku Shamsuddin da shi zan kasance da ku ta cikin wannan shiri. Ne muku sallama, assalamu alaikum warahmatullah. Baba, barka da wannan lokaci.
Shamsu, an wuni lafiya?
Alhamdulillah, gida ya ayyuka?
A lafiya.
To yau ga mu Allah ya kawo mu mun ziyarce ka.
Haka ne.
Wanda kamar yadda ka sani, bisa ga al'ada wannan shiri mukan bin mazaje ne da suka ba da gudunmawa ko suke kan bayarwa a yanzu.
Masha Allah.
Domin mu zaluko su mu tattauna da su don mu ji irin gudunmawoyi da kuma irin abin da al'umma za su amfana da su. Ga ka a cikin wannan shiri.
Oh, masha Allah.
Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Na'am.
Abinda nake zan iya ba da gudunmawa daga cikin wannan hira da za a yi da ni.
Na'am. Farko mu so mu san sunanka.
Farko sunana Alhaji Bakwai.
Na'am.
Bagobiri. Mai dawan Duguri.
Nuguri.
Eh, Duguri ba, garin gwamna ba.
Na'am, Duguri.
Eh.
Shi ne wannan gari da muke ciki na Bauchi.
Shi ne wanda ni ne a jihar Bauchi ne.
Na'am.
Muke ake hira da ni.
Na'am.
Na farko dai babban ba da gudunmawa na har bisa yanzu akan abin da na gada, magana harbi shi na gada gaba da baya.
Na'am.
Don harbi ma shi ya zo da ni ƙasar Bauchi. Muna ƙanane, iyayenmu suka ɗauko mu suka kawo mu. Har Allah ya yi muna nisan kwana muka girma, yanzu ba iyayenmu. An bar mu, mu ne tushe, kuma muna ci gaba da harkokin da abin da muka saba da shi na alheri.
Asalinka mutumin ina ne?
Ni asalin mutumin Sokoto ne.
Na'am.
A Sokoto ma ƙaramar hukumar mu Sabon Birni.
Sabon Birni.
Eh.
Na'am.
Nan ne ƙaramar hukumar tamu. Shi ne Allah ya kawo ni a ƙasar Bauchi. Yau ina da shekara 74.
A duniya.
A duniya.
Na'am.
Mun sha gwagwarmaya, ba wata irin gwagwarmaya da ba mu gani ba.
Na'am.
Kuma ga mu nan muna don wasa sai radda Allah ya yi ikon sa ya karɓi rayuwarmu.
Na fahimta har yanzu baka daina ba?
A har gobe. Wallahi har gobe.
To baba, ba a ce kamar girma ya ci ma ko?
Ai ba wani, zuciya na nan ai.
Na'am.
Jiki ne ya ɗauki tsufa, amma zuciya ba ta tsufa ba.
Zuciya tsaye take?
Zuciya na tsaye.
Gaskiya ne wannan.
Zuciya na tsaye, amma jiki ne ya tsufa.
Na'am.
Don zuciya na nan, abin da zuciyar nan ta sani yana nan ba ya kau ba.
Subhanallah.
Dan ina tabbatar ma a halin da nake ciki yanzu, a shekarar bana ma, a wani lokaci can an taɓa hira da ni a jihar Bauchi.
Na'am.
A bana ma a wannan irin waƙe da ta sake auka min a wani shekara, bana ma sai da ta faɗa min.
To me ya faru da kai baba?
Abin da ya faru da ni ga magana kidnappers.
Kidnapper.
Eh, sai da suka sake afkawa gidana.
Na'am.
Da suka sake shiga gidana, sun shiga na farko da suka shiga.
Na'am.
A lokacin da suka zo dai kofan gida na ga karnuka na ta haushi, sai na fito sai na tsinkai su, akwai masu aikin, suna masu aikin kuɗi a gidan nau.
Na'am.
Sai na ga an fito da su ana duka. Sai na koma cikin ɗaki ina gaya mata na, na ce to ina ganin ɓarayi ne hawa, wanda ke ba za ku shigo gidan nan ba. Ina koma kuwa kamin in ce wani abu har sun shigo.
Na'am.
Amma Allah bai nuna musu ni ba.
Ba su ganka ba kai?
Ba su ganni ba. Suka tambayi matana, ina mai gidanki? Ta ce baya nan. Suka ce ƙarya kike yi, ai mun gan shi. To tunda baya nan tashi mu hita da ke. Akwai matan kanan matana, matansa biyu.
Na'am.
Suka ɗauke su, suka ɗauki matana da suka fita da ita, sun tafi da ita kenan, sai komi suka gani suka sake ta. Na ce to, tunda dai ka ga an tafi da matana, Allah bai gwada musu ni ba, amma ita ma za ta dawo in Allah yarda. Da suka fita bata kai minti 30 ba sai suka sako ta, a sun kama hanya da ita kam. Sai suka sako ta ta dawo. Bayan wannan na yi tafiya na zaka Bauchi, ina Bauchi kawai kwana na biyu shikenan sai aka sake ni ji yaro na kira ni ƙarfe 2 dare. Ya ce mini baba, sai ni je na kuka ce me ya faru? Ya ce mini ai an kashe baban gyatuma na, baban matana kenan. Wallahi suka harbe shi. Kuma a gaskiya mu in ba da gwamnan jihar Bauchi ba da ke ƙaunar mu, da ƙasar Duguri ta mana wuyar zama.
Saboda barayi.
Saboda barayi me? Saboda barayin nan ai ba wanda ma a barawo kamar informa. Don shi barawo ai in ba an kai shi gidanka ba, ai bai san gidanka ba. Bai san abin da ka kwasa ba. Amma wanda ke ja mana matsala a ƙasar Duguri informa.
Informa.
Informa ne suke kawo barayi su gida, su gwada musu gidajenmu, su walakanta mu.
To amma baba, duk ina mataki da kuka ɗauka na kariya ko tsaya ba da kariya da ake?
Ai Ba da kariya mun tsaya, muka tsaya tsayin daka, banda gwamnan jihar Bauchi yana bakin ƙoƙarin shi, don in ba da gwamna ba. Gaskiya ni gaya ma da ƙasar Duguri da ta yi zama. Don abin da yasa akwai munafukan informa da ke kai wannan barayin suna cin mutuncin mutane. Da in ba da suke tsoron gwamnan ba ma, yadda muka gani wani informa sun tada haika a ƙasar Duguri, sun yi niyyar masu sai da ƙasar barayi.
Subhanallah.
Amma don suna jin tsoron gwamna ne, don haka nake jinjina wa gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad Kauran Bauchi, ina jinjina masa akan jajircewa da ya tsaya yana kare rayukan al'ummarsa. Wallahi nan nake sara masa.
Baba, a wancan lokaci kafin zuwan wannan ibtila'i na ainihin barayin daji, an sha fama da Boko Haram.
Ba kaɗan ba.
Wannan lokaci kusan a ce ba kai haka tsufa ba da sauranka sosai. Ba kamar yanzu ba. Mun samu labarin irin gudunmawoyi da ka bayar.
An ba da gudunmawa a lokacin. Mu ba ce da ni ba, amma duk iya gudunmawar da ake zakwa a ƙarƙashin mutum a zo a nema da taimakon da za ka ba da aje a dawo lafiya. Na yi, kuma duk wanda ni ba ya je ya dawo lafiya, ba abin da ya same shi. Ka ganin na yi wa Allah godiya. Akwai shugaban maharban wanda Allah ya masa rasuwa, Alhaji Muhammadu na jihar Adamawa. To wannan abokinmu ne na kud da kud. Misali yanzu da Allah ya masa rasuwa ne amma na bar zuwa Adamawa. Amma da kullum har da mutanen Kano ma muna haɗuwa duka za mu tafi Adamawa gabansa. Dan shi ne shugaban maharba na nan ƙasa gaba ɗaya.
Baba Talaki nan kake magana?
Baba Tala ba? Shi ne shugaban maharba na ƙasa gaba ɗaya na Najeriya.
To ya kuka fuskanci wannan ƙalubale na Boko Haram? Tunda abu ne da yake baƙo a cikin al'umma, katsam ya zo ya shigo.
To a lokacin nan dai Boko Haram gaskiya mu abin ya ba mu mamaki, ya ba mu tsoro. Da yake kuma duk abin da zai zo in Allah yadda za ka sha a cikinsa, matsala ba ta same ka ba sai ta faru da kai ɗin. Amma mu kan ba mu yi tsammanin ma za mu zo mu tsallake ba.
Saboda irin hatsarurruka da aka
Irin haɗarurrukan da aka shiga.
Ya taɓa ritsa da kai baba?
A ni kam bai rutsa da ni ba. Allah yana kariya. Kaga kariyar Ubangijin ne har gobe ta ce wani ke dogaro ga abin da Allah ya yi min. Na dogara a jikin shi. A wannan dogaran ne har muka kai yanzu sai wannan abu ya bullo mana.
Na batun bandit.
Na batun kidnappers.
Na. Baba, a baya mun samu labarin cewa kai ma ka taɓa faɗa hannun kidnapper.
Na faɗa hannun kidnappers. Faɗa da ni kuma sanda ne wata guda tare da su.
Ya abin ya kasance baba?
Abin da ya kasance, ni dai na tafi daga gidan gwamna, na tafi daga Bauchi, ina gida ina kwance ranar ban da lafiya, kawai suka shiga gidana.
Ban san ma sun shiga ba. Mutum 10 aka tura, kuma wanda ya tura su, informant da ya tura su yana nan bai mutu ba. Kuma sun gaya mini, kuma mutumin nan na san shi, na san gidansa, ya san gidana, amma muna nan tare. Ni kuma na bar shi da Allah. Ba abin da zan yi masa wanda Allah ba zai masa ba, don abin da zan yi ba zan kai kamar abin da Allah zai yi ba.
Na'am.
Ni bar shi da Allah. Shi ya tura min kidnapping mutum 10, mutum uku suka shiga ɗaki na, suka fito da ni, suka ce in tashi in fita. Ni ce to sai na sa riga na, ina kwance sai gajeren wando. Sai suka ce a'a, ba zai zan sa riga. Ni ce wallahi zan sa riga na. Ni ɗauki riga na na sa, na fito waje, na zo na samu mutum bakwai kewaye da yan uwana, ko wani da yake. Kaga ban da wani hali.
Na'am.
Wani ya sake koma ya sake binciken ɗaki na, sai ya samu bindiga na ya ɗauko. Kai ne Alhaji bakwai? Ni ce ni ne. To kwanan ka ya kare. Ni ce masa sai Allah ya yarda. Sai ni suka fita da ni. Muka je jeji. Yau ne gobe ne in dawo, ban dawo ba. Sanda na kwana 30 tare da su.
Na'am.
Suka yi mana harbi guda biyu. Allah bai kashe ni ba.
Sun harbe ka harbi biyu.
In Allah ya so ya yarda.
Na'am.
Wannan kan an yi min. Bayan biyun sun har guba sun bani. Guban nan ban san guba ba ne, sanda na ci, na ji ciki na na wani ciwo. Na tara hannuwa na biyu, na yi addu'a. Yawun da ya taru a hannun shi na sa harshe na na tanɗe, na haɗe yawun, sai na ji wannan abin da ke min ciwo a ciki na, sai na ji Allah ya raba ni da shi.
Na'am.
Kuma ranar ma suka hana min abinci. Da suka hana min abinci, suka hana min ruwan sha. Da suka hana min ruwan sha, sai da ƙarfe 5 na yamma ne suka ɗauko abinci suka ban. Suka ban tuwon nan ɗan kaɗan, ba shige kullin hannu ba. Suka bani. Ka san kullin hannun ka me zai ba wanda ka ini ka kwana baka ci ba. Ko ruwa ma suka hana ni.
Na'am.
Shine suka bani wannan. Na sha, na yi wannan addu'a, wannan ciwon na bar ji ne. Daga nan sai ni ga ya je ya zare adda. Sai ni ga ya saro wani itace. A zuciya sai ni ce to wannan mutum yalla zai kashe ni yanzu kam. Ashe ba adda ma zai sa ba. Ni ce ko addan ma sai Allah ya bashi. Ashe wani itace ne zai saro. Ya saro itacen. Da ya saro itacen ya zo, sanda ya mai da ƙarfinsa shiya guda, ya ɗauko sandan ya kawo duka. Allah Ubangiji da yake mai jinƙan bawansa ne, sai na ji wannan sandar ta yanke.
Ta katse.
Eh, da ta katse, wannan ɗan guntun na hannun shi, shi ya ɗauka ya caka min shi a baki. Allah bai kai hannun shi kuma a baki na ba. Daga nan sai ni ji ya ce to ni wannan mutum yanzu mun rasa yadda za mu yi da shi. Sannan wani ya ce masa yadda za a yi ku mai da, a mai da shi gida, daga yau ku daina ɗauko mana irin wannan mutane. Sai na yi shukura a cikin zuciya na, na ce na gode ma Allah. Don dai ban da zalunci, ban zalunci kowa ba, kuma ban ne in zalunci wani. To amma gaskiya yana cikin adawa. Don bana ma kamar ba zan tsallake ba.
Fama da mutane.
Eh, ina fama da su. Abin da ba
Baba, baka ganin irin ku, irin labari da suke samu kuna cikin masu bawa, ko da ba ku fito an yi faɗa da ku ba, ku kuke tallafa wa matasa da suke faɗa da magani ko da wani abu, baka ganin wannan?
To ai labarin kenan da ake ba su. Ni kuma inda Allah ke kare ni, ni dai tun tashi na ban taɓa shara da wani ba.
Na'am.
Ban taɓa kuntata ma wani ba. Ban taɓa wani abu, wani abun sharri ya same shi ba. Don haka don mutum ya yi gina min sharri sai ya koma kan shi.
To ai ana cewa wai banza ba ta rogo.
Haka ne.
Haka ne baba?
Haka ne kam. Haka ne wa.
An ce in makaho ya ce ai wasan jifa, Ya san ya taka dutse.
Ya san abin da ya tara. Eh, ƙwarai.
To kai ma haka ne baba?
A insha Allah. Magani kam. Wai a ce wai ana min kira ni da ni na gadi magani, amma magani na ai ba na sharri ba ne. Ba na kuntata wani ba, zan cuta ba, amma in ka ce za ka cuta min, Allah zai yi min katanga da kai, abin ka ya koma maka.
Na'am. Abin mutum ya koma masa.
Insha Allah.
Kuma kai ba za ka yi wani cuta ba.
A ba zan yi ba. Ni dai har gobe in ni sallah zan roƙa.
Na'am.
Kar Allah ya kawo min zuciyar da zan cuta ma wani. In kuma ka ce za ka cuta min, Allah ya yarda abin ka zai koma maka.
Subhanallah.
Ko ba gaskiya ba? Kuma abin da ni gada da shi a ce min dan gada magani, eh, na gada magani ka gaba da baya.
Yanzu haka mutum yana gani na ko ƙasa ne ɗauka na baka, Allah sai ya juya ta ta zama wani abu. Ai ba ni ba ne, Allah ne ya juya ta.
Ko ƙasa ka ɗauka ka ba mutum.
In Allah ya yarda.
Subhanallah.
In Allah ya yarda.
To kuma baka ganin baba wannan labarin shi da dalilin da yasa su ma suke ƙoƙarin su kawar da kai, tunda ko da baka fito ka yi faɗa ba in kana taimakon masu faɗa?
To ai duk shirin mutum sai Allah ya goya masa baya.
Gaskiya ne wannan.
Eh, Allah ba zai goya ma azzalumi a kaina ba ya cuce ni.
Na'am.
In Allah ya yarda.
To masu kallon mu da sauraron mu, Alhaji Bakwai kenan muke kasancewa da shi ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba, shahararren maharbi wanda ya a baya kuma suke ba da gudunmawa a cikin al'umma tun daga kan ba da tsaro da abin da ya shafi harkar magani da abubuwa iri-iri. Alhaji, in mun tsallako ɓangaren magani, ka ce ka gaji magani.
Na gada magani gaba da baya kam.
Na'am.
Magani wanda na sani a raina har gobe na alfahari da shi. In na ba mutum ma ko inda duk nake zai kira ni a waya ma shi min godiya. Kaga ina jin daɗi wannan abun.
Na'am.
Kuma ni maganin da zan baka ba zan ce ma ga abin da za ka ban ba. Ba zan sama kuɗi in ce kaza za ka ban ba.
Ba ka ciniki da mutum?
A'a, ba na yi.
Sai abin da mutum ya ɗauka.
In dai sai na ce ma abu guda ne zan ce ga abin da za ka bani maganin jeji.
Na'am.
Shi ne kawai zan faɗa ma abin sadakan shi.
Magani na jeji.
Na jeji ba.
Eh.
Kamar ciwon jeji haka wanda aka ce na kansa.
Na'am.
Shi dai ne zan faɗa mutum abin sadakan shi.
Amma in bayan wannan?
In bayan wannan duk maganin da nake da shi ba ni cewa ga sadakin shi da za ka ban. Allah ne zai biya na.
Sai abin da mutum ya ga dama ya ɗauka.
Sai abin da in ka ga dama ma in ba ka da kuɗin ba ɗauki ɗebo ƙasa ka ban zan karɓi ƙasa, Allah zai juya min ƙasar ta zama wani abu a gare ni.
Subhanallah.
Eh, Allah.
Aiki ga mai ƙari.
Amma wai in buɗe bakina in sa zuciya na akan in samu kuɗi akan maganin da nake da shi.
Na'am. Na'am.
Na rantse da Allah ba zan yi ba.
Subhanallah.
Har ga Allah.
To baba, wannan ba kuma wani alƙawari da kuke tsakanin ku ko da iskokai ko makamancin wannan ba ko da ake faɗa?
Babu.
An ce ko maharba ƴan aljanu ne.
Eh, maharbi kan ɗan aljani ne kam.
Kai ma baba.
Tunda maharbi sai ya kwanta cikin iskoki ya tashi, in wani ya zo wurin.
Na'am.
Wala ba zai tashi da lafiya ba. Ai maharbi kan ɗan aljani ne. Don wurin da inda aljani zai shiga ma sai ka shiga. Inda aljani ya sha ruwa maharbi ma zai zo wannan kwaho ya sha ruwa ba abin da zai same shi.
Eh.
In Allah ya so.
To ba kuma irin wannan alaƙa ta ku ce ta sa kuke irin wannan a ce kun ƙulla alƙawari da aljani ko me ga?
To ni gaskiya alaƙa ta da waɗannan mutane har abin da ya sa duk abin da nake da shi ina ganin alkhairinsa akan ina riƙe gaskiya.
Na'am. Na'am.
Wani abun kaga na farko da nace ma ba kuɗi nake sawa ba. Wani abun wallahi a mafarki na za a ɗauka a bani shi.
Maganin?
Eh, ba na je gurin wani ba bani ba. Allah sai dai a bani shi a cikin mafarki za a nuna min. Kuma a haka zan rubuta.
Na'am.
Da safe na gane itacen kuma in je ɗiba kuma in zo in yi abin yayi. Kaga wannan abun ba ƙaramin daɗi nake ji ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma shi yasa wannan ba wai alƙawali da ni a ce kar ka sa kuɗi ba, a'a, ni ne ni ɗaukan ma raina tun da Allah ya nuhe ni da bani wannan abubuwan da nake amfani da su.
Na'am.
Ni kuma na ɗauki alƙawarin ba zan yanke musu in ce ga abin da za a zan bani ba. Ka ji tsakanina da wannan.
Na'am.
Wannan kan har ga Allah ba zan sake ban cewa a bani kaza za ku ban ba.
Ba ka iyawa.
A'a, ba zan iya ba.
Mafi yawan masu magani ma ba su kan
Dan in ni haka sai in ga in na sa kuɗi sai in ga kawai mutumin nan yana ganin ina neman kuɗi ne.
Na'am.
To ni ba haka ba ne. Arziki yana Allah ne.
To ai baba kai ko ga gidanka da muka gani ko ga labari da muka ji ai attajiri ne kai ba.
A'a, ina da abun kare mutunci ne.
Da haka in ka ce ma za ka nemi kuɗi bayan kana da hujja.
Ina da abun kare mutunci. Ranka ya daɗe.
A'a.
Tunda ina da abun da ba zan tashi in ce yau yaya zan yi ba kam.
Na'am.
Wajen dai abincin da zan ci.
Eh.
A'a, alhamdulillah. In dai na abinci ne Allah ya hore min abinci, kuɗi dai ban aje kuɗi ba.
Masu kallon mu da sauraron mu, Alhaji Bakwai kenan muke tattauna da shi ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba, wanda kamar yadda kuka sani cewa maharbi ne da ya shahara a harkar harbi, amma dai yanzu dai girma ya ci mai duk da ya ce dai wai jikin ne tsufa, zuciyar tana nan a tsaye.
Kuma zan isar da godiya ta ga gwamnan Bauchi ma.
Na'am. Mafi yawa baba, masu maganinnika sukan iyakance su ce iya ciwo kaza ko matsala kaza ita suke da alaƙa da ita.
Wannan.
Kai da ina ka ɓangare, wani ɓangaren kai ka fi ba da mai da hankali?
Ni abu da inda na mai da hankali.
Na'am.
Asali abin da na mai da hankali da shi, kaga na farko dai akwai maganin maye.
Na'am.
Wannan kan shi ma na gade shi ne. Insha Allah, kuma bayan na gada akwai wanda aka bani a bacci.
Na'am.
Wannan kuma akwai kamar maganin mutum a yi wani abu ya same shi. Kamar sama kenan ko?
Na'am. Sammu.
Eh. In aka yi ma wani asiri ya same ka, wannan ma Allah subhanahu ta'ala ya bani wannan abun.
Na'am.
Ba wani na kwanta ba, ni ma daga inda Allah bani shi.
Na'am.
Na biyu, mai na uku, ko yarinya haka tana zaune gidansu, wannan ya nema babu, wannan ya nema, wanda da ya zo ya fita ba zai dawo ba. In Allah ya sa tana da rabo aka kawo ta inda nake. Ni ba sai na ga yarinyar ba ma ni.
Na'am.
In dai wani nata ne ya zo zan iya ɗauka in ba da an ce a kai mata. In Allah ya karɓa kuma sai ga abun yayi.
Sai Allah ya bata miji sai ta yi aure.
Don akwai wani ma ɗan jarida a Kano.
Na'am.
A Bauchi. Akwai abun da ni yanzu haka ‘ya'yansa ɗaya ma tun da Abuja Allah ya kawo mai santa. Ɗaya cikin garin Bauchi, ɗaya Gombe.
Na'am.
To kaga nan ma na yi alhawari a nan, banda nan ma ni in lissa hawa sai in gaskiya abun na da yawa.
Na'am.
To kaga ta wannan fannin ina alfahari da wannan maganin.
Na'am.
Ko haka nan mutum ka zauna ko gabanka na yawan faɗuwa haka. A rasa ko wani ciwo same ka, a rasa kan abun. To akwai maganin da za a iya ba mutum, in ba shi sai ya nemi gaushi da wuta. Ya ɗauki wannan gaushin wuta ya jiƙa magani ya jefa gaushin a ciki. Ya ɗauki ruwan magani ya sha. Ko da gaban ka kake jin yawan faɗuwa. In ka sha wannan abun, wallahi za ka ji abun Allah ya cire ma shi har abada abada.
To ai dama an ce da magani a duniya sai dai rashin bincike ke fidda shi.
Haka ne.
Baba, kusan lokacin da aka ɗiba wa shirin ya cimma. Mene ne saƙonka na ƙarshe?
Haka ne.
Na'am.
Na Saƙona na ƙarshe, ni dai ina ba da gaisuwa ta ma gwamnan jihar Bauchi.
Saƙonka na ƙarshe. Na'am.
Alhaji Bala Muhammad Kauran Bauchi. Don ina tare da shi 100% har gobe ina tare da shi. Kuma ƙaura irin godiyar da nake masa, Ubangiji Allah shi ya sa da gama da duniya da lahira gaba ɗayanta.
Amin.
Ubangiji kuma mamansa da Allah ya mata rasuwa da baban shi, Allah Ubangiji ya kai su gidan aljanna.
Amin.
Allah ya sa aljanna ne makomarsu.
Amin.
Kauran Bauchi kuma Ubangiji Allah ya sa abin da ya ɗauka na alherin na a gabansa. Ubangiji Allah ya taimake shi har ya gama da duniya lahiya.
Amin.
Ba abin da ya faru da shi, kuma Allah ya sa gidansa na cikin gidan aljanna.
Amin.
Abin da nake fata da shi kenan.
Na'am.
Ni ne nashi Alhaji Bakwai Bagobiri.
Na'am.
Kauran
Na'am.
Sarki mai dawan ƙasar Duguri.
Na'am.
Garin gwamna.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muke yi da Alhaji Bakwai daga ƙasar Bauchi, garin Duguri, wanda shi ne mai dajin garin sarkin dawan wannan gari na Duguri, garin da mahaifin gwamna ta fito kenan. Naku Shamsuddin Dashi na kasance da ku yau daga wannan jiha ta Bauchi ne muku sallama, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.